Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun. Wallahi tallahi, in aka ba mutum littafinsa a hagun, abin da zai ce, ka da ba a bani littafin nan ba da hagu. Ya laitani lam uta kitabiya. Yace ban san yau hisabi na ba, ban san ya za a yi ba, lam adri ma hisabiya. Kai, ya laitaha kanat alqadiya. Ina ma an gama, an tada kiyama na, an gama, kowa ma ya kama gaban sa ya tafi. Ayya, bai sani ba. Wa min wara'ihi azabun ghaliz. A bayan wannan tsayuwar ma akwai azaba mara daɗi, azaba mai kunci, mai zafi, mai wahala, azaba mai kauri da tafi ƙarfin shi. Za a sa shi, wanda aka ba shi littafinsa da hagu, za a sa shi a cikin sarƙa, fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Ku ɗaure shi da sarƙa, Allah zai ce ku ɗaure shi da sarƙa, tsawonta ya kai zira'i 70, faslukuhu, ku tsunduma shi a cikin wuta. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Yayi rayuwa bai imani da Allah ba, ko yana da awar imani yana ƙarya yake, bai imani da Allah ba. Baya kwadaitarwa a ciyar da miskini. A'a, ashe kin ci da miskini ma yakan jefa ka cikin wuta. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kai baka bayar ba kuma baka ce a ciyar ba, ka zama marowaci. Bai da masoyi a ranar. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Bai da abinci sai na 'yan wuta, ghislin, masu kuskure, masu laifi su suke cin wannan abincin. Ka daina cin abincin ƙwarai in ka mutu aka baka littafinka a hannunka hagu, ka daina cin abincin ƙwarai, abincin wuta za ka yi ta ci. Bayan ya shiga cikin wuta, malamai suka ce ba zai fita ba har abada. Wala yaziduhu illa azaba, ba abin da za a ƙara masa sai azaba kan azaba. Ishirwa za ta dami mutum. Ai in dai aka baka littafinka a hannun hagu, iya tashin hankali ya ƙare maka. Ishirwa za ta dame shi, yayi ta cewa ishirwa, ishirwa, ishirwa. Sai a kawo masa yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Sai a kawo mai ruwan zafi, tafasasshen ruwan zafi, wanda yana matso da shi kafin ya sa a harshen fa, tiririn ruwan zafin ya ƙone fuskar, ya zubar da fatar fuskar gaba ɗaya, ta zube gaba ɗaya. To ruwan da baka ma kai shi ga leɓen ka ba, leɓen ya zube saboda bala'in zafi, ya za ka iya shan sa? Amma haka mala'iku za su tilasta masa ya rinka sha. Duk ruwan da ya sha sai ya kwaranye hanjinsa gaba ɗaya, na zubar da shi ta ƙasa, jini da hanji. Shi yasa suka ce wannan ruwan yana narkar da hanji gabaki ɗaya, yana narkar da fatu gabaki ɗaya, sannan kuma a kewaye shi da jahannama min kulli nahiya. Sannan kuma duk lokacin da fatarsa ta ƙone, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Allah ce duk lokacin da fatarsu ta ƙone sai mu canja musu wata sabuwar fata, a kawo maka sabuwar fata. Allah ce liyazuqul azaba, dan su dandani azaba. Yanzu ka yadda ka tafi a wannan duniya ka isa wannan bala'i baka shirya ba? Ka yadda kana sakacin sallah, kana sakacin jam'i, kana sakacin istighfari, baka salatin annabi, kai ne maciyin haram, kai ne mai neman mata, kai ne barawo, kai ne azzalimi, kana mulki baka da tausayi, baka da jin kai, baka san ya kamata ba, ka manta da bala'i, ka manta da tashin hankali da fitina da masifa da za ta iya samu ka, ka manta da wannan duk abin da zai same ka a wannan rana ta tashin hankali. Wallahi tallahi abin da zai faru kenan. Ka gyara aikinka ya Abdullah, ka gyara mu'amalarka ya Abdullah. Idan mulki kake gadara, yana da ƙarshe a duniya ma, ballanta na lahira. Idan sarauta kake ji, wallahi akwai lokacin da sarauta ba ta da amfani, a kabari za a ɗora ka a zuba ka. Idan dukiya kake ji, ina Ƙaruna? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah, la tafrah, la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin. Wabtaghi, kai Qaruna, ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Kai Qaruna, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard. Kada ka rinka yada barna a bayan ƙasa saboda kana da kuɗi, kana da wadata. Allah baya son masu barna. To me ya saura a cikin wannan duniya? Imam Ahmad ya ce idan ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Duk lokacin da kake banta a wani zamani, a lokaci, karka ce ba ni ba kowa, ma'ana ni ne kadai yau za ka yi abin da ka dama. Ka ce a alayya raqibu, akwai wanda yake bi na. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai mala'ika yana makale da kai, raqibi atidi. Komi kake yi yana rubutawa. Duk abin da kake yi, motsi in ka motsa ya tsaka an rubuta, dariya in kai an yi, murmushi in kai an rubuta, ba abin da zaka tsallake. Yaya zaka buye ka saba wa Allah? Kana tare da Allah da alimun bi zati sudur, ya san abin da ke cikin zuciyarka. Wala tahsabanna Allah yakfalu sa'atan wala annama yakhfa alayhi yaghibu. Kada ka taba tsammanin wato Allah yana iya gafala koda da wani dan sa'a ne ko wani saƙon, wallahi Allah baya gafala. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, ya daɗa gaya mana cewa ranar tashin alƙiyama mutane za su yi gumi, ya araqun nasu yawmal qiyama, mutane za su yi gumi ranar tashin alƙiyama. Gumi, gumin malam, in aka yi gumi yadda ka san ana ruwan sama haka gumi yake zuwa, ba ruwan sama ba ne. Ya ce gumin zai ta shiga cikin ƙasa sai ya yi zira'i 70, ƙasa tana tsotson gumi. Ƙasa da ta sha ruwa, a kiyama za ta sha gumi ne na mutane saboda bala'in zafin rana tana tafasa mutane, kuma mutuwar ƙwaya ɗaya ce an riga an yi ta. Duk inda za ka murcike, duk inda za ka jike da gumi, duk inda za ka ƙone, ba za ka mutu ba, kana cikin wahala ne, kuma ba wanda za ka nemi taimakonsa ko agajinsa. Ya ce wallahi gumi, Abu Huraira ya ce manzo Allah ya ce wallahi gumi sai ya zo kunnuwan mutane, kunne ga mutane suna ta linkaya a cikin gumi. To a lokacin zai Allah zai yi wa mutane alfarma, duk mai imani iya ƙarfin imaninsa iya wuce gumin da zai iya ibadarka iya tsallake gumin da wani kuma aljamahu iljama, gumin mutane yake cikin gumin mutane yana shan gumin kuma ba zai mutu ba. Malamai suna faɗan falalar kiran sallah, suka ce shi yasa manzon Allah ya ce almu'azzinuna atwalun nasi a'naqan yawmal qiyamah. Duk mai kiran sallah ya fi kowa dogon wuya ran tashin kiyama. Abinda ake nufi, wannan gumin ko ya sha shi to shi dai kansa yana sama. Hadisin Bukhari da Muslim. Abu Hurairah ya ce wata rana muna tare da manzon Allah sai muka ji wajaba. Abinda ake nufi da wajaba wata ƙara. Annabi ya ce hal tadruna ma hada? Ko kun san me wannan ƙara? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Ka ce wallahi ba mu sani ba. Sun ji ƙarar da ba su taɓa ji ba kuma ba za ta kamantu ba. Manzon Allah ya ce da su to wannan wani dutse ne Ubangiji ya jefa shi a cikin wutar jahannama tun shekara 70 da suka wuce. Shekara 70 da suka wuce Allah ya wulla wannan dutse a cikin wutar jahannama, yana ta surmuka cikin wutar jahannama bai karisa ba, yanzu ne ya kai ƙarshe. Yanzu ne cikon shekara 70 ɗinsa sai yanzu. Wai ana so a nuna mana zurfin wutar jahannama, dutse da aka jefa shi duban gudun jifa, amma wallahi bai isa ba ƙarshen jahannama sai dai shekara 70. Kana tsammanin kafi ƙarfin Allah? Kana tsammanin ba inda Allah zai ajiye ka ne? Kuna saban Allah, kuna barna, kuna fasadi, kuna abin da kuka ga dama, kuna izgilanci da Allah, kuna izgilanci da shari'a, ku kashe wanda kuka ga dama, ku raya wanda kuka ga dama, ku zalunci wanda kuka ga dama, ku cuci wanda kuka ga dama, ku faɗi abin da kuka ga dama, ku aikata abin da kuka ga dama. Wallahi tallahi akwai jahannama, kuma akwai 'ya'yanta. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi. Nana Aisha take cewa za a tashi mutane ranar tashi alƙiyama babu takalmi, Tsirara da loɓa. Me loɓa? Ba kaciya. Hatta fatar da aka yi mata kaciya sai an dawo da ita. Yuhsharu nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla, in ji Aisha. Ta ce annabi ya gaya mata, sai ta maza ta ce, yanzu ya manzon Allah, ar-rijalu wan nisa, da maza da mata haka za a tashe su tsirara a kiyama ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jami'an duka, yanzu ba'dhum ila ba'din, kowa yana kallon kowa, ba riga ba wando, maza na kallon mata, mata na kallon maza. Aisha take tambaya annabi, manzo Allah ya ce, ya Aisha, al'amarin ya wuce haka. Waye ma zai himmata wai ya duba waye na kusa da shi? Yaushe ma za ka kula wai yau? Ai ka gana kalle kalle ko na sha'awa, ai da kwanciyar hankali ne. Ko bala'in duniya in ya sauka gare ka, yaushe ma za ka gane da riga ko da wando a jikinka? Tashin hankalin da ke cikin tashin alkiyama, wallahi wallahi ba za ma ka iya tunawa da riga a jikinka ko da wando a jikinka ba. Ya ce to al'amarin ya wuce haka. Yan uwana, Allah ya yabi mutanen kirki masu tsoron Allah da suka yi shiri don wannan rana. Innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, suna tsoron ubangijinsu, tsoro kan tsoro. Ulaika yusari'una fil khairat, su ne masu gaggawa wajen aikata alheri. Duk wanda yake so kuɓuta daga tashin hankalin wannan rana, yayi gaggawa wajen aikata alheri. Duk abin da ka san alheri ne, maza ka aikata ka wuce wurin. Ka daina bari shaidan yana maka taswifi, ba zan yi ba sai gobe, a yanzu ba yanzu ba, sai yaushe? Sai sun binne ka kabari. Yuhawwalu an qaribin min quturin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shu'ubul iktirabi. In ji mai zuhudu, a hankali an karibin nan kusa za a ɗauke ka daga wannan dogon gidan, daga wannan katon gidan, daga wannan katon falon, daga wannan gidan alfarma da jin daɗi da shaƙatawa. Filin da kake fakin ɗin motar ka kaɗai ya fi gidan talaka. Banɗakin ka ya fi falon wani attajiri. Attajiri ne a cikin talakawa, amma banɗakin ka ya fi nashi. Ɗakin ka duniya guda, ka yi abin da ka ga dama a nan duniya, Allah ya yalwata maka. Za ka zo ka shiga cikin kabari, wallahi tallahi. Ba ruwan Allah da mulkinka, ba ruwan Allah da jiniyarka, ba ruwan Allah da sarautarka, ba ruwan Allah da abin da ka mallaka. Ka shirya wannan rana, me ka shirya mata? Abin da ka tara, me za ka yi da shi? Mulkin da kake, me za ka yi da shi? Yanzu kai daman kana iya mulki ka tsananta wa mutane? Daman yanzu kai mulkin daɗi ne gare ka, ka tsananta wa mutane? Ba za ka yi alheri ba? To ka shirya, akwai babbar rana tana fuskantar ka. Suna gaggawa cikin alkhairi, wa hum laha sabiqun. Da ƙarshe, ya ku yan uwana, ku sani cewa ita wannan duniya duk inda ta tsawaita, kuma duk inda ta mana daɗi, duk daɗewanka a duniya, duk daɗin da ka samu a duniya, duk hasken da duniya ta maka, duk yadda ta maka daidai, to sunanta mai tafiya ne ila zuwal, zuwa ƙarshe. Haka kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewa wannan duniyar gaba ɗayanta gidan jarrabawa ce. Ka yadda ko baka yadda ba, jarrabawa. Ka san ɗakin jarrabawa ba dai za a shiga fita ba, ba za a jira natija ba. To wallahi gaba ɗaya zaman mu na duniya zaman jarrabawa muke. Wa sayusbihu alwahidu minna an qaribin fi hufratin wahidan laysa ma'ahu auladun wala amwal. Nan kusa ɗaya daga cikin mu wallahi zai wayi gari a cikin kabari shi kadai, babu ‘ya'yansa, babu dukiyarsa, babu maƙocinsa, babu abokinsa, babu kowa. Ka duba matsin kabari, ka duba yadda masu tonon kabari suke da ƙarancin tausayi, ƙarancin jin kai. Wai yau ba a cewa wane ai shi mai matsayi ne, ai masa ƙato mai faɗi saboda ya samu daman juyawa, ba a yi. Ba a cewa wane ai masa ƙofa, a sa masa wani tiyo ko wani pipe da zai rinka samun iska. Baka da buƙatar iskan ne? Wallahi suna binne ka ake da maka da ranka. Wallahi ba wanda ake sa wutar lantarki. Yanzu ga mu ana kunna mana fanka, sallah kawai za mu yi an kunna mana fanka. Dube mu akan kafet, akan shimfiɗa, akwai tile kuma akwai kafet. Mun shantake, mun miƙe, amma ba mu shirya ranar da za mu kwanta a cikin kabari ba riga ba wando sai farin kyalle mai arha ba. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri wata rana aka je gidansa, aka ga yana ƙasa yana kwance kuma filonsa yashi ne. Aka ce, ya imam, babban malami irinka, yayi aka kake kwanciya a ƙasa haka da yashi?
Yace uzakkiru nafsi, ina tunatar da kaina kwanciyar kabari ne. Yace don ina gaya wa raina, ko tana so ko ba ta so, wata ran sai ta yi irin wannan kwanciya. Wallahi ko filo ko tsumma babu komai, haka yake kwanciya a ƙasa. Yace training nake wa kaina kafin tafi wannan rana. Jama'a, wannan duniyar gaba ɗaya gidan jarrabawa ne. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Muhallu shahid, Allah ya halicci mutuwa, Allah ya halicci rayuwa dan Allah ya jarrabe kowa ya fi kowa kyautata aiki. Ayyukum ahsanu amala. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati. Allah ya ce mun jarrabce su da kyawawa da munana. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Muna jarrabtan ku da sharri da alkhairi dan mu gwada ku, kuma dole gare mu za ku dawo. Wallahi tallahi, malamai suka ce duk wanda ya je lahira, duk wanda ya mutu, zai ji cewa kamar bala'in da zai gani, zai ji cewa kamar bai taɓa sanin duniya ba. Duniya za ta zo masa kamar wani mafarki ne. Wai ni ne na rayu a duniya? Zai ji kamar ma bai fi awa ɗaya bai a duniya, ko minti ɗaya ko saƙon ɗaya. Wallahi duk wanda ya mutu sai yayi wannan da na sani. Kai zaka ji ma kamar ma baka taɓa ganin duniya ba ko da da saƙon ɗaya. To jama'a, ba ma wannan ba ne fa kai dai kwanciyar kabarin nan. Bayan kwanciyar kabari kuma akwai abin da zai biyo baya. Da a ce daga kwanciyar kabari an gama komai, to ai da da sauƙi. To bayan an kwanta kabari kuma akwai abin da zai biyo baya na tashin hankali da firgici, wanda shine huɗubar mu ta gaba insha Allah ta'ala. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Ya rabbi, ka yaye mana bala'in da muke ciki a ƙasar nan. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya Ubangiji, ƴan uwanmu da ake kashewa dare da rana, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ɗauka musu fansa. Ya Allah, waɗanda suke nufin mu a wannan jiha tamu ta Kano, muna ta jin labarai na ban tsoro cewa 'yan ta'adda sun shigo wannan jiha ko suna ta shigo wannan jiha. Ya Allah, ka ba mu kariyar da ka ba mu tunda. Allah ka daɗa tsare mu da tsarewa. Ya Ubangiji, duk wanda yake shirin ya wargaza zaman lafiyar mu a wannan gari, a wannan jiha, Allah ka wargaza sha'aninsa. Allah kada ka biya masa buƙata. Ya Allah, wanda yake so ya hana mu zuwa kasuwannin nan, Allah kar ka ba shi iko. Ya Allah, wanda yake so ya jefa mu cikin tsoro da firgici muna cikin gidajenmu da iyalanmu, Allah kar ka ba shi dama. Ubangiji, dan albarkacin karatun Qur'anin da ake a jihar nan, ya Allah, dan albarkacin salatin Annabi da ake a jihar nan, ya Allah, dan albarkacin addini da ake a jihar nan, ya Allah, ka kare mu da ka kare dukkan sauran ƴan uwanmu da sauran jihohi. Ya Ubangiji, duk wanda yake goyon bayan tashin hankali a wannan ƙasa, an jefa mu a bala'i, an hana mu kwanciyar hankali, an hana mu bacci, an hana mu nutsuwa, an sa mu cikin tsoro, an sa mu cikin tashin hankali. Muna cikin ƙasar mu, muna cikin gatan mu, muna cikin yalwan mu, amma ba mu da gata, ba mu da gata, ba mu da gata, ba mu da yalwa, ba mu da kwanciyar hankali. An jefa mu cikin tashin hankali da birgici da damuwa, ana ta kashe mu kamar dabbobi, ba wanda ya damu da kashe mu. Ubangiji, mun tuba. Allah, ba dan halin mu ba, Allah ka yaye mana wannan bala'i. Ya Allah, ka kawo albarka a damuna. Allah ka kawo albarka a kasuwancin mu. Allah ka kawo zaman lafiya da alheri. Ya Allah, zaman lafiya muka zaba. Ya Allah, duk wanda zai tashi hankalin mu, Allah fara ta da hankalinsa kafin ya tada namu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.